Ana ce Aliyu Bello Kofari ne, ciyaman na ƙungiyar auren suna ta Najeriya. A bisa ga abubuwan da ke gudana na hukumar KEDCO mai ba mu wuta a jihar Sokoto na son rai da rashin gaskiya da abubuwa da ka gudana, mun haka ya kamata mu yi ma abin wato matsayi mai mataka mai birki. Shi ya samu kira taro al'ummar jihar Sokoto gaba ɗaya na su shigo don mu wa kanmu mahita, saboda abubuwan da ka gudana hukumar NEPA da bisa gaskiya abin ya zama renin wayo ko kuma ya zama son rai. Shi ya samu kai kafa wannan ƙungiya KEDCO Kaduna Forum, wato hukuma ko kuma a ce cibiya ko ƙungiya wadda aikinta ta kawo maslaha tsakanin hukumar ba da wutar lantarki ta jihar Sokoto da kuma jama'ar jihar Sokoto. Gehen ita hukuma tana koke game da mutane ba su biyan wuta, su kuma mutane suna ganin ko duhu an ka basu ciki ne a ce kuma sai an biya. Sannan in transformer ta samu matsala a ce sai kun tara kuɗi kun gyara. In tabi ya kare, ita dai hukumar NEPA ta jihar Sokoto ko kuma in ce KEDCO, iyakarta kawai yan je kana yi kana kuɗi kawai suka tuwa suna amsa. Mun ga ya kamata mu kafa ƙungiya wadda za ta taka ma abin birki. In ta kama mu tai Kaduna inda can ɗin su yake, mu tai mu gane su. In ma ta kama mu tai Abuja wurin minista, wanda alhamdulillah da yake shugaban ƙasa ya yi ma wato ita kanta wutar lantarki minista, za mu a shirye muke na mu tai mu gane na a taka ma abin birki, domin mu ba mu gane abin al'amarin wanda yake ba, an ban mu cikin duhu. Sannan kuma mu masu mitoci an ƙi zuwa a ɗauki reading ɗin mitar ka. Iyaka wani na tsaya Kaduna yana rubutu gida gida kaza 10,000, gida kaza 5,000, 40,000, 50,000. Ba a zaka an ka ɗauki mitar ka ba an ka gani wutan nawa ka sha. Kaga ana yin abin ruhe da ido, an mai da abin jari hujja. Don haka mun haka ƙungiya domin mu taka mu abin birki. Kuma muna kira ga jama'ar jihar Sokoto da wanda ke kishin jihar Sokoto da damuwa da abin da ke gudana a ɓangaren wutar lantarki ya zaka ya ba mu goyon baya cikin zaman lahiya ba tare da tashin hankali ba. Gehen kowane ɓangare muna kira gare ne to ya ba mu gudunmuwa, musamman shugabanninmu, mai girma gwamna, mai martaba sarkin musulmi, a duk ku shigo ku ba mu haɗin kai dangane da wangal al'amari. Ganin cewa wai kai kana da injiminka ba sai ka dogara ga wutar lantarki ba, bai zama dalili na ka ƙyale mu ana shan jinin mu, ana yi mana wanda an haga dama a jihar Sokoto. Ya kamata mai martaba sarkin musulmi ya shigo, kuma za mu kai mai ziyara insha Allah. Mai girma gwamna shi ma zai shigo domin al'amarin ya shahe su, saboda mutanen jihar Sokoto na aka wa wannan rashin gaskiya. Don haka kamata ya gare su su zaka su yi muna tsaye, Allah shi muna tsaye mu magance ga matsala. Wanda adda mita a zaka a ɗauki reading ɗin mita ta a san ko wutan nawa ya sha, a kawo mai bill. Wanda bai da mita no mita kuma a yi matsaya cewa duk wanda bai da mita ga abin da zai rinka biya. Wannan shi a manhonmu cikin zaman lahiya ba tare da tashin hankali ba. Muna roƙon Allah shi kama muna, shi ba mu nasara, ya ba mu galaba game da wanga al'amari.